Matasa su gane cewa Kwankwaso baya cin zaɓe kuma baya tsarwa a ci zaɓe, domin Allah Subhanahu Wata'ala ke bada mulki, ba Kwankwaso ke bada mulki ba. So idan mutum yana tunanin cewa Kwankwaso ne ɗauki Kawu Sumaila ya bashi mulki, to yayi ƙarya. Ba shi ya bashi mulki ba, Allah ne bashi mulki. Kawu shi tsaya da kafar da ci mulkin shi. Kawu Sumaila a jihar Kano ya fi kowa motsa jam'iyyar NNPP, babu inda ba shi structure 44 local government. A lokacin da bala'i ya bala'i, Kawu Sumaila ya riga ci zaɓen sa, dan da an bari an fasa ƙuri'a da Allah tana Abba gwamna ba ne ba shi. Da suka shiga kotu suka zai ga suka ji the same su Kawu Sumaila suka tsaya tsayin daka domin su tabbatar da cewa an ba Abba gwamnatin shi. Magana ake ta Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda dukkanin waɗanda suke cikin siyasa, more especially daga 2023 ɗin nan abin da ya faru har zuwa bayan zaɓe, kowa ga impact da ƙoƙari da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Amma kafin nan, tunda mutane suna ganin cewa kamar butulci akai, to bari a koma tsantsar kalmar butulci a wasance, mutane su gane cewa wai menene butulci. Abdulrahman Kawu Sumaila fa ya yi rep so ɗaya, so biyu, so uku, ya yi advisor a shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari. Kwankwasa, ka ɗauko jam'iyya a Skango, na ce a Skango, for instance, wannan jam'iyya da kuke ganta ta kayan gwari, don ita baka sani kuma ita ce wacce hukumar INEC ta yadda da ita. Kamar ƙasa ce a ɗauka a yi maka leasing ɗin ƙasa, baka da kuɗin da zaka zo ka gina ta, baka da kuɗin da zaka je ka ɗebo ma'aikata, baka da what it takes to build that house, abin da zaka ƙoƙari ka gina wannan. Aka zo aka da mai ₦10 da mai ₦5, aka zo aka gina gwamnati. Kamar ka zo ka gina gida, ka gina gida, ka ja ɗaki ka na ja ɗaki na, me na butulci? A farko ɗin Kwankwaso bai taɓa cin zaɓe shi kaɗai ba. Duk ran da Kwankwaso zaɓe, advantage take ɗauka. Idan ka koma a 99 da Kwankwaso ya zama gwamnan jihar Kano, ba fa zuwa aka yi shi a sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya zaɓe ba. A lokacin ko kai aka tsaye sai ka ci zaɓen jihar Kano, ba don kuma saboda zamanin mulkin soja ake yi. A lokacin dukkanin yan gwagwarmaya da wanda suke ƙasa da wanda ba sa ƙasa suka gaji da mulkin soja. Aka zo aka haɗa, aka ɗauko Ganduje, aka ɗauko Kwankwaso, aka zo suka buga primary election a kaso, aka yi musu consensus, aka zo aka shiga zaɓe. Su Rimi, su Abba, su Malam Aminu Kano, su Sanata Hamisu Musa, su Dauda Ɗangalan, dukkanin manya-manyan jagorori wanda suke jihar Kano suka yarda cewa a zo a mara Kwankwaso ya zo ci zaɓe. Da ya tsaya 2003 a Kwankwaso zaɓen, Malam Ibrahim Shekarau ka da shi yayi. Da ya tafi je ƙara ɗauko Ahmad Garban Bichi 2007 ya butsi da shi, ya ci zaɓen. Da an sa bai ci zaɓen ba, aka zo aka da shi. Abin da ya da Kwankwaso 2011, idan ka ɗauko Kwankwaso on his own from 19 2003, Kwankwaso ba shi da record da za su yi defeating da Malam Ibrahim Shekarau.
Amma wannan Aminu Wakal, me yasa kake ɗauko waɗannan tsofaffin bayanai wayanda tun daga lokacin da aka fara demokuraɗiyya?
To ai saboda a bawa matasa su gane cewa Kwankwaso baya cin zaɓe kuma baya tsarwa a ci zaɓe, domin Allah Subhanahu Wata'ala ke bada mulki, ba Kwankwaso ke bada mulki ba. So idan mutum yana tunanin cewa Kwankwaso ne ɗauki Kawu Sumaila ya bashi mulki, to yayi ƙarya. Ba shi ya bashi mulki ba, Allah ne bashi mulki. Kawu shi tsaya da kafar da ci mulkin shi. Shi sa na ce bari mu ba da labari tun daga 99 har 2011, babu inda Kwankwaso ya tsaya a Kwankwaso ya ci zaɓe. A 2011 ba kuma ya kawo Injiniya da Ramza Kwankwaso ba face faction da aka samu a gidan Malam Ibrahim Shekarau. Na farko dai malaman Izala a lokacin suna bakin ciki da abin da ke faruwa a jihar Kano, mu especially kisan Malam Jafar Shekarau a sai gwamna, babu abin da aka yi. Aka zo an yaudare mutane da yawa da malaman makaranta, ana ganin cewa shi malamin makaranta ne, bata canja zani ba. Aka zo aka haɗu, wanda ya fi kowa ƙarfi a cikin jam'iyyar Malam Ibrahim Shekarau a lokacin wane ne? Tijjani Muhammad Gwarzo. Malam Ibrahim Shekarau ya ce ba za a yi Ti Gwarzo ba, ta kai za a yi. Bangaren Ti Gwarzo suka balle, suka yi suka mara Kwankwasa baya. Su Malamin Daura suka wurin ɓangaren Muslim Brothers, aka zo aka haɗu suka mara Kwankwasa ba, Kwankwasa ya zama gwamnan jihar Kano. Amma shi on his own a sai Kwankwasa babu wani zaɓe ya taɓa ci. Ai 2019 ya tsaya a Kwankwasa ya ci zaɓen da an sa bai ci bayi. Ya tsaya 2007 ya ci, shi kanshi ya tsaya 2003 second tenure ƙarƙashin jagorancin President Olusegun Obasanjo ya ci, bai ci ba. Da haka mutane suke ganin cewa Kwankwaso shi ke bar zaɓe, ƙarya ne, ba shi ke bar zaɓe ba. Kawu Sumaila ya taimaki Kwankwaso, Kwankwaso ya san ya taimake shi. Kawu Sumaila ya taimaki Abba, Abba ya san ya taimake shi. Ko Kwankwaso ko Abba ko Kwamar, ka faɗa min mutum ɗaya wanda ya taɓa fito yake cewa Kwankwaso ya aka yi butulci shi. Me butulci?
Wasu na ganin cewa a lokacin da shi aka hana shi takara a jam'iyyar da yake a baya, kuma ya dawo jam'iyyar ta NNPP wadda Rabi'u Musa Kwankwaso yake a matsayin jagora, kuma aka ba shi takara wanda har ya ba shi nasara, sabanin baya wanda aka yi ta rigima cewa bai samu takara ba, shi yasa suke ganin kamar cewa butulci ne abin da yake faruwa a yanzu.
To suna da wanda za su ba a Kano ta Kudu da zai musu deliver. 2019 ai Kwankwasa ya tsere Sani Rogo, ya ci mai zaɓen nan. Kwankwasa ba ma Sani Rogo ba, ya tsere sirikin shi Muntari Rima a taron, ya ci mai zaɓen. Ya tsere sirikin shi Injiniya Abba Kabiru Disamba 2019, ya ci mai zaɓen. Mutum nawa Kwankwasa ya tsaye wanda sun kasa ci mai zaɓen? A Kano Central Kwankwasa ya tsere dan takara a 2019 din ya ci, ba alama da yake ne tsaya ba.
Takarar Kano Central din ya ci zaɓen, ya defeating da Malam Ibrahim Shekarau. Ka gane cewa Kwankwaso bai taɓa cin zaɓe ba. Abinda Kwankwaso ke amfani da shi gaba a lokacin da aka samu functioning, wane ya can, wane ya can, sai ya amfani da wanda aka bata, sai su zo sai su haɗu, sai su yi maja, sai a ci zaɓen. Abinda ya faru 2011 kenan yi. Malam Ibrahim Shekarau ya na Tiwar takara, Tiwar yana da ƙarfi, ya zo ya mara Kwankwaso aka ci zaɓe. A 2023 ɗin nan, the same way the order, Abdullahi Abbas da jam'iyyar APC, sakamakon wani abu da ya faru tsakaninsa da su Kawu Sumaila, ba su ba shi tiket ba. Kwankwaso ya kira Kawu, da ya ɗau tiket da ba shi, ya ci mai zaɓe. Me yasa bai ce ba ci ba? Mutum ne ya tsira a 2023 sun ci zaɓen.
Amma Honorable Aminu Wakil, maimakon a ce kun an yi an samu daidaito, menene yasa kuka
Ba za a daidaita ba, ba za a daidaita ba. Ai na faɗa maka, jam'iyyar NNPP ba fa jam'iyyar Kwankwaso ba ce ba. Leasing ɗinta aka yi masa. Kamar mutum ne ya ɗauki fili ya baka, baka da kuɗin gini, baka da capacity da structure da aka zo ka gini, ka kira wani zo, kai ɗauki can ɗakin, kai ɗauki can ɗakin, a zo a gina gida. In an gina gida, na shiga ɗaki na, ka shiga ɗakin ka, me ya bar rigima?
Amma wasu na ganin cewa wannan rigima da kuka ɗauko, ba kwa ganin cewa kamar ba za ta kai ku gaci ba, kasancewar a ɓangaren da kuke rigima da su ana ganin cewa suke da al'umma?
Bari in baka labari. A 2023 ɗin nan, dukkan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, babu wanda ya Kawu Sumaila motsa jam'iyyar nan kakab ɗinta. Ai muna ciki, ni dan campaign council ne na gwamna, kuma dan campaign council ne na shugaban ƙasa.
Menene ya sa
Lokacin da muke ɗaukan motocin mu da dukiyar muna bin Kwankwaso zaɓe Abuja, mu ne wannan garin, mu ne wannan garin, waɗanda suka tare a gindin Injiniya Abba Kabir su gaya mana suke wahalar kan muke, muna bata kuɗin mu, domin sun san cewa shi ma ba da shi zaɓen ba. Shi yasa suka ga cewa gwanda zo su nane a jikin gwamna. Kawu Sumaila a jihar Kano ya fi kowa motsa jam'iyyar NNPP, babu inda ba shi structure 44 local government. A lokacin da bala'i ya bala'i, Kawu Sumaila ya riga ci zaɓen sa, dan da an bari an fasa ƙuri'a da Allah tana Abba gwamna ba ne ba shi. Da suka shiga kotu, suka zega, suka ji the same su Kawu Sumaila suka tsaya tsayin daka domin su tabbatar da cewa an ba Abba gwamnatin shi. To da haka mutane suke da shi. Allah ya kai mutu yana 11 ɗin, sun rushe musu gidaje, sun rushe musu kasuwannin. Kana kallon tun daga shekara 5 Umar jihar Kano a firgice, bara ba wanda yake cikin kwanciyar hankali. Da haka idan Allah ya kawo 2027, za mu gane cewa ko su suke da mutane ko su Kawu Sumaila suke da mutane.
Amma me yasa ba za ku dawo a daidaita a ci gaba da hulɗa yadda aka saba yi ba?
A daidaita da wa? Da wa za a daidaita?
Da ɓangaren da kuke rigima da su.
Ai mu ba rigima muke da su ba. Na gaya maka, jam'iyyar NNPP leasing ɗinta aka yi Kwankwaso aka bashi, bashi da kuɗi, bashi da abin da zai zo gina wannan jam'iyyar ci zaɓe shi kaɗai. Ya buƙaci cewa kowane ɓangare ya zo haddin nan da nake magana. Muka zo muka haɗu, muka yi aiki babu dare babu rana, da kuɗin mu da dukiyar mu da lokacin mu. Mu aikin ma muka bari muka zo aka ci zaɓe. Kawu ya ja gidan shi, kai ka ja gidan ka, me ya abin rigima?
Wasu na zargin cewa wannan rigima ko kuma wannan abubuwa da ake ta yi na ɗauki ba daɗi da ku a bai rasa nasaba da damar da kuke samu a jam'iyyar APC, yasa ake ganin cewa kamar ko kuna shinshina na komawa jam'iyyar.
Mu kaɗai ne muke shinshina koma jam'iyyar APC? Shi baka ga har Faransa ya bi Tinubu ba? Sono yana zama da Tinubu, sono yana ganin shi a bila, har ko hula suka fi Kwankwasiya Tinubiya fa. Ai su sun fi kowa kwaɗayi su koma jam'iyyar APC saboda sun san amfanin ta. Ai duk wata alaka da kake ganin an kulla tsakanin jam'iyyar APC da ta Kawu Sumaila, ba kowa ya kulla ta ba face su sun kulla ta. Saboda a lokacin da aka shiga kotu, bala'i ya bala'i, su suka zauna suka ce musu duk inda za su yi, duk tsarin da za su yi domin a dawo musu da gwamnatin su. Me yasa Kwankwaso bai taɓa zuwa opposite ɗin Kawu Sumaila ba? Abba Injiniya baka bi su duk inda zai je taro, in ya tashi faɗan warka sai ya yi mai kirari ya jinjina masa. Ka taɓa ganin waɗannan ko Kwamara ko Kwankwaso ko Abba sun faɗi magana akan Kwankwaso? Sun san amfaninsa, sun san ranar da ya musu. Su su fito su yi magana su gani in ba mu saki ba mai irin na siyasa ba. Malam, an taimake su, amma magoya ba sun kise da cewa sun taimake su. Duk waɗannan yan amshi shatar da kake ganin suna taya ina suna zage-zage, mutane ne wanda ba za su surviving ba tare Kwankwasiya ba. Kawu is a politician from grassroots. Ba ɗauko shi aka yi from ashes aka ba shi takarar sanata ba. Da aka ba shi ticket ɗin shi, ba koma ya Abuja ya kwanta ya bacci ba. Aiki ya tukura babu dare babu rana. 16 local government ɗin Kawu, babu inda zan ce ba je da ni ba. Ya yi aiki babu dare babu rana, ba ma iya Kano Central ba, har Kano ta South ba, har Kano Central da Kano ta Arewa yake zuwa domin ya tabbatar cewa ya taimaki Kwankwaso. Ka duba alƙalaman zaɓen mana, abin da ya faru ran zaɓen shi shine ya faru ran zaɓen gwamna. Da haka ya taimake su, su ne suke taya. Ka san wato Kwankwaso tana da wani abu, gani suke kawai duk wanda ya shigo cikin rana suka yi mashi, kuma ƙarya suke. Su sun san cewa Kawu Sumaila yau Kwankwaso yau Abba rana.
A makon da muke ban kwana da shi, an ga hotunan shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan da wasu sauran 'Yan jam'iyyar NNPP, musamman a majalisar tarayya. Wannan bai rasa nasaba da cewa ana ganin kamar ko yana shinshinar koma jam'iyyar APC.
Shi sa na faɗa maka ai, kafin a fara ganin Kawu da Abdullahi Abbas ko da Ganduje, Kwankwaso muka fara gani da Tinubu da Ƙofa da Femi Gbajabiamila a Villa. After 3 months Tinubu ya shiga Villa, sai ga Kwankwaso so biyu, an zauna a Faransa, an zauna a Abuja. Me ya kai shi? Ai shi ne ke kwaɗayin koma jam'iyyar APC. Kuma baran ga maka wani abu.
Ka ganin cewa kamar ko ya je ne domin kai wata buƙata ta yi wa al'umma wani abu da ake buƙata?
Tun da suka wajen Kano, ka faɗa abin da suka al'umma wanda suke buƙata, ba abin da suka ga dama suke ba. Si public hearing tambaya al'umma ma suke buƙata. Ga garin nan kowa babu, mutane suna sace sacen waya, babu aikin A jagoran wa?
A matsayin shi na jagora.
A matsayin shi na wa shi?
Zuwa ya ga shugaban kasa domin shigar da wata buƙata ta al'umma.
To da ya sai ya faɗa mana ga buƙatar da je shigar. Ai yanzu ai bai ya faɗa mana outcome meeting din da ya je ba. Ka gane cewa Kwankwaso ba shi da wani gata in ba jam'iyyar APC ba. Ta neme shi kuma a lokacin da yake da daraja irin ta, kuma yanzu da shi ne babu daɗi ne, dan babu yadda za a yi. Tinubu yana da Barau, yana da Kawu Sumaila, yana da Ganduje, ya aji waɗannan mutum ukun ya ɗauko Kwankwaso. Me Kwankwaso zai masa? Wani nawa ya bashi? Nawa zai iya kawo? Yau aka zaɓi a jihar Kano, Kwankwaso da ƙarje ka Kano Central ɗin. Kano ta Arewa ya riƙe ta, Kano ta Kudu Kawu ya riƙe ta, a Kano Central ɗin ba sai an tashi. To waye Kwankwaso a Kano? Me zai iya yi?
Wasu na ganin cewa bisa dukkan alamu a daidai wannan lokaci su ma za su iya koma jam'iyyar APC. So idan kuka haɗe, ya kake ganin tafiyar za ta kasance?
Ai batun ba mu haɗe ma fatan Allah ya sa mu ƙara a da su. Ai muna so Kwankwaso shi ya tsaye da ɗan takara on his own, a sai Kwankwaso ya gani. Dan Allah dan Annaba, kai ya koma jam'iyyar APC ya gani, ya tsaya a jam'iyyar kayan gwaran shi, babu Kawu, babu Kabiru Alhassan Rurum, babu Ali Madaki, ya ce shi on his own, a sai Kwankwaso zai fito zaɓe 2027, ka gani ƙarfe 12 rana an kada shi. Na faɗa maka baya cin zaɓe, bai taɓa cin zaɓe ba. Kullum gaba yake kama, sai ya samu gaba mai kyau. An faɗa da wannan tsarin, waɗannan sun balle, kamar yadda aka yi faɗa tsakanin Malam Ibrahim Shekarau da ta kai da Abdullahi T Gwarzo, suka wasu kamara mutum a 11 ya ci zaɓe. Kamar yadda aka zo aka haɗa aka yi mai jikai nan, in ka cire Muhammadu Buhari, babu wanda ya mori gamayyar siyasa irin Rabiu Musa Kwankwaso. 99 'yan siyasa suka haɗu suka kori da suka kashi. 2003 da ya farraƙe musu, suka farraƙe suka kore shi. 2007 ya ɗauko ɗan takara ya kasa ci.
Me kuke so a yi bayan gama wannan turka-turkar?
Bayan gama turka-turka, ai already muna jira Allah subhanahu wataala. Mun riga mun gama shawarwari, mun yi shawarwari da iyayen gidan, mun yi shawarwari da dukkanin wanda za a zauna da su. Kuma Qur'ani ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Duk abin da shawara ta yake, ba jam'iyyar APC ba, kowace jam'iyya ce za mu fada, domin babu wata jam'iyya take a cikin budin Islama da kamsin, babu wacce Muslim ko Bukhari ya kawo a cikin ta. Dukkanin jam'iyyar duniya ko babu wacce Kwankwaso bai ba, ko babu wacce bata yi rana ba. Jam'iyyar PDP ta gina Kwankwaso, ta yi mai gwamna da minista, ya yi butulci, ya fita ya kare ita. Ya da APC ta yi mai sanata, ita ma ya gudu. To waya a ciki ne ba ko a cikin su? Idan Kawu yau ya ga dama ko PRP ya koma, za mu bi shi. Idan APC ya koma, za mu bi shi, domin mu mun yarda da nagarta da jagoranci irin na Sanata Kawu Sumaila.
DW Hausa, Hausa, Hausa.